Zuwa ga gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, zuwa ga Sheikh Ibrahim Zakzaky, sannan saƙon mai ɓarota zuwa ga Sheikh Ahmad Gumi, sannan kuma saƙona ba zai taƙaita ba zuwa ga sauran malamai da kuma al'umman duniya gabaki ɗaya. To, saƙo na farko, abin da nake so in isar zuwa ga al'umma, mu sani Allah yana cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitinar da in ta taso ba wanda suka jawo kawai take samun su ba. Akwai abin da ya faru a nan jihar Kaduna jiya, ko kuma in ce a Najeriya gabaki ɗaya, shine fitowar 'yan Shi'a yin wata muzahara ta Ƙudus, wanda a yayin haka muka ga rigima ya ɓarke tsakaninsu da jami'an tsaro. Yadda jami'an tsaron Najeriya suke zagewa, suke harbe su, suke bindige su, abin takaici, abin haushi. Ga masu garkuwa da mutane a daji sun kama mutane, har ma cewa suke in akwai wani soja ko akwai wani ɗan sanda da ya isa ya zo ya ƙwace su. Amma abin kunya da abin takaici na matakan tsaron Najeriya su kasa zuwa su je su tara waɗancan 'yan bindiga da ɓarayin daji, amma su zo su zage jiki suna harbin mutane a cikin gari. Wannan ba daidai ba ne. Tambayan da nake so in yi wa gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, a matsayinka na shugaba, ka yi alkawarin kare rayukan al'umma na jihar Kaduna, musulmai da kiristoci, duk wanda yake jihar Kaduna yana ƙarƙashinka. Shin Malam Uba Sani, a cikin constitution ɗin Najeriya akwai inda aka ba da dama idan mutane sun fito zanga-zanga na lumana a hahharbe su? Akwai inda constitution ya nuna haka, a hahharbe su, a kashe su? Shin wannan shine hukuncin da ya kamata idan mutum ya fito zanga-zanga na lumana akan wani abu da ke damun shi, harbe shi ya kamata a yi? Ko akwai wani hukunci da constitution ya bayar? Ba daidai ba ne, Malam Uba Sani, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne mutane ko da ba musulmai ba ne a cikin watan Ramadana dan sun fito zanga-zanga, in akwai wani hukunci da ya kamata a kakkama su. A cikin matakan tsaro ai akwai wanda suka ƙware wurin kama mutane. Mutanen nan ba makami ba ne a hannunsu, yayi yawa ka same su da gwafa, ko yayi yawa ka same su da duwar watsu, amma zai yi wahala ka ga a cikinsu wanda ya riƙe gariyo, ko ya riƙe barandami, ko ya riƙe adda, ko ya riƙe wani irin makami da ya wuce itace ko dutse. Me zai sa ba za a yi amfani, tunda har ma abin ya zama da haka za a hana su yin addinin su, me zai sa ba za a sa a kama su ba? In an kama su a hukunta su da irin hukuncin da ya dace, tunda ba kwa son fitowar, sun ce dole sai sun fito. Me yasa? Amma wani irin shari'a ne, wani irin ainihin hukunci ne da idan mutane sun fito, musulmai masu azumi, masu sallah da watan Ramadana, a hahharbe su, a sa matakan tsaro su dage kamar suna faɗa da ainihin wasu 'yan ta'adda, kamar suna faɗa ga 'yan ta'adda can a cikin daji, an kasa zuwa tunkare su sai a cikin gari? Kaga yadda matakan tsaro ke lalewa, kaga irin kwanciyar da suke yi da tsugunnawan kwanciyar kisa. Ina aka samu wannan? Ina aka samu wannan hukuncin? To saboda muna kira ga matakan tsaro, sannan muna kira ga gwamnan jihar Kaduna, lallai wannan abun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A kiyaye ran musulmi ɗaya. Manzon Allah ce: "La iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu indallahi min zawali dunya wa ma fiha." Da a zubar da jinin musulmi gwara ɗaya, in ji annabi, ya ce gara duniya da abin da ke cikin duniya ta gushe. Saƙo na zuwa gwamnan jihar Kaduna, a duba wannan abin. Wannan abin da kake gani ba kawai ba ne, sharrin waɗansu daga cikin Wahabiyawa ne. Su suke nuna muku 'yan shi'an nan ba musulmi mai. To yanzu ba ana magana ne na haɗin kai. Ga Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya fito fili yanzu ya ce 'yan shi'a ba kafirai ba ne, 'yan shi'a musulmai ne. Ya kuma nemi haɗin kai, a zo a haɗa kai tsakanin musulmai da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da ainihin 'yan izala wahabiyawa. Mu tunkari masifa da take gabanmu, yadda Yahudawa suka samu a gaba. Yadda Yahudawa suka samu a gaba, walantar da ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Duk da an samu waɗansu daga cikin munafukan wahabiyawa sun mai ca, Gami da neman haɗin kai, kuma haɗin kai amrun ma'murun min Allah, wani al'amari ne da Allah ya ba da umarni cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah kada ku rabu. Rarrabuwa zai sa ƙarfinmu, an gane ko? Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana idan muka rarrabu wata zahaba rihukum min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Lallai wanda suka rarraba addinin suka zama daban-daban, to lasta minhum fi shay. To saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Kaduna, idan akwai wata doka yanzu in kiristoci ne suke wannan fitowar ba za a yi musu wannan wulakancin a kakkashe su ba. Inda kiristoci ne suka fito wani zanga-zanga irin haka na lamana, wallahi ba za a sa maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah su sa bindigogi su har harbe su da azumi ba, za a yi haka ba. Da saboda haka in shi'a ba kafirai ba ne. Ahmad Gumi ya fito ya faɗa. Haɗin kai muke nema ba rabewan kai ba. Ko mu da muke fitowa muke raddi wa wahabiyawa, taɓa iyayenmu da suke yi ne, kuma duk wanda ya mare ka an ce ka kare ko karama. Amma in bacin haka wallahi burin mu wayar da kan al'umma kai ya haɗu a zama tsintsiya maɗaurin ki tsaya. Muraduna wa garduna an nakuna ikiwa ka miknasatin wahida yashiddu ba'daha ba'd, yashiddu ba'daha ba'dan. Mu zama ƴan uwa kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, shashi na ƙarfafa shashi. Saƙona kenan zuwa ga Malam Uba Sani a matsayinka na gwamna da dukkan girmamawa, a duba wannan ƙadiyar. Zubar da jini ba shi da amfani a ƙasa, ba shi da amfani. Saƙona na biyu shine zuwa ga Sheikh Ibrahim Azzakzaki. Sheikh Ibrahim Zakzaky, kana da mabiya a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya a matsayinka na jagora. Kai malami ne na addinin Musulunci, malami ne wanda ya karatun boko kuma habari sakafi wayayye, wanda a tarihi ya zo cewa a zamaninka a kwas ɗin da kai karatu kakaf biyu babu wanda ya fita da result ɗin da ka fita. Wanda ya tabbatar da cewa kana da ƙwazo, kuma wanda ya tabbatar da cewa ka yi karatun boko daidai gwargwado, ka yi karatun addini daidai gwargwado. Sheikh Ibrahim Zakzaky, ni mai ɓarota ina so in isar da wani saƙo zuwa gare ka. Mu ba ma jin daɗi yadda ake kashe ku 'yan shi'a, domin ku 'yan uwanmu ne musulmi. Ku 'yan uwanmu ne musulmi, mu ba ma jin daɗi. Shin me zai hana wannan zanga-zanga da ake yi, wannan muzahara da ake yi, idan har ta zama addini ne a cikin addinin shi'a, in ta zama wajibi ne a cikin abin da ya zama wajibci a cikin addinin shi'a, to me zai hana tun da yanzu akwai kafafen sada zumunta? In haka ya taso a tare a wuri ɗaya, ba sai an yi zagayen nan ba, a yi shi a wuri ɗaya, a ɗauka a yaɗa. Yaɗawan a social media ma har ya fi a ce ana bi kwararo kwararo, layi layi, rigima ta tashi har a rinƙa rage muku yawa. Duk ran da aka kashe ɗan shi'a ɗaya fa a cikin mu musulmi an rage mana ƙarfi ne, an rage mana yawa. Kuma wallahi mutum sai dai in ba mumini ba ne zai ga an taɓa ɗan shi'a ko an kashe ɗan shi'a, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai ji wani abu a ransa ba. Abin da zai baka mamaki, sai ka tafi Makka, ka tafi Madina, ƴan shi'a nan ana danganta su da kafirai. Ko zuwa na umara na ƙarshe, wallahi al'azim ba zan san adadin gungun ƴan shi'an da muka haɗu da su suna aikin umara ba. A Makka ba a tsangwaman su, a Madina ba a tsangwaman su, kuma suna yin kalan addinin su a wurin. A cikin masallacin manzon Allah za ga ƴan shi'a sun haɗa group nasu, sun zauna suna yin abubuwansu da suke yi, ba a hana su, ba a ce musu dan me. To me zai sa a Najeriya a zo a hana su, bayan constitution ɗin Najeriya ya tabbatar ma da kowa ya yi addinin shi? Mu fa ƴan shi'an nan a wurinmu wallahi sun fi wahabiyawa, saboda wahabiyawa annabi suke zagi. Su ko ƴan shi'a ko da an ce suna zagin sahabbai, suna zagin su sayyidina Abubakar, suna zagin su sayyidina Umaru, suna zagin su sayyidina Usmanu, a kaddara ma suna yi, a kaddara suna yi, to da mai zagin annabi da mai zagin sahabi wanne fi zama bala'i? Zagin sahabi fasikanci ne, zagin annabi kafirci ne. Kuma ƴan shi'a suna son Ahlul Baiti, jikokin manzon Allah. Ɗan izala ko wahaba wahabi baya buƙatan Ahlul Baiti, bai san Ahlul Baiti, bai san maganan Ahlul Baiti. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Ba zan tambaye ku ladin komai ba sai makusantana, wanda su ne abin da ya kamata mu riƙe a wannan zamanin, ahlul baiti. Mu riƙe ahlul baiti tun daga kan Imamu Ali har izuwa kan Al-Mahdi Muntazar, har izuwa kan shi. Yanzu a cikin Kano akwai sharifai jikokin manzon Allah, yanzu gashi shiru, duk ba a san su ba. Kaɗan kake ji irin su Sharif Alawi. Duk an rufe su, an shafe su, kuma sharifan nan ya kamata mu riƙe su. A Kaduna akwai gidan sharifai an rufe, a Zaria akwai gidan sharifai an rufe, kuma su ne annabi ya ce ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di abada kitaballahi wa itrati ahli baiti. In ku riko da su ba za ku tsira ba, in kun riko da su ba za ku taɓa ɓacewa ba, littafin Allah da iyalan gidana. To an saki iyalan gidan manzon Allah. Saboda haka shawarar mu zuwa gare ka Malam Ashek Ibrahim Azzakzaki, fitowar da samari suke yi har in sai sun fito, to a samu wani wuri a gefe ya zamanta cewa a yi wannan taron, a ɗan yi taku ɗaya, biyu, uku, huɗu, a ɗan ɗauka a social media a watsa. Domin duk ran da aka kashe ɗan shi'a guda ɗaya, an rage ma shi'a ƙarfi kuma an rage mata yawa. Domin kuma ba ma jin daɗi ko ba ɗan shi'a ba mu ga ana zubar da jini, ana kashe jini. Saboda zubar da jini ba Allah ya halakar da aljanu a duniya, ya kawo mu mu bil adama. Da asalin duniya aljanu ne suke rayuwa, amma saboda zubar da jini, kamar yadda mala'iku suka tambayi Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Tun farkon halitta kamun a halicce mu, mala'iku sai da suka gaya ma Allah cewa halittar fa da za ka kawo masu zubar da jini ne. Yanzu menene ribar musulmi ya sa a kashe musulmi? Me ribar haka? Me ribar duk kisan da ake mana, a ɗebe mana ƴaƴa a mai da su ƙarna, a tafi da su kudu, a shiga cikin daji a kashe Fulani, a kashe ƴan uwa musulmi, duk bai isa ba. Sai kuma mu ya mu saboda wani ɗan zagaye, ba cewa suke za su zo gidan gwamnati su ƙona ba, ba cewa suke za su yi faɗa da a'a, sun fito ne suna zagayen muzahara ta Ƙudus, wanda duk shekara kusan shekara 20 ana wannan abu. A saboda haka muna kira ga Sheikh Ibrahim Zakzaky, tunda kai ne jagora shugaba na wannan ɓangare, duk da shi an taka su kashi biyu, akwai shi a ɓangaren shi a Sheikh Ibrahim Zakzaky, akwai ɓangaren shi Sheikh Lawal Hamza Lawal marigayi. To a wannan ɓangaren kai ne jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky, da dukkan girmamawa, inda hali samarin nan irin wannan zagaye a rinka tsarawa, a rinka yin shi, a ɗauka social media, ba sai an fito ana rage population naku ana kashe ku ba. Ko kuma in za a yi a nemi izini, tunda gwamnati ba mai ja da ita sai Allah. Yadda ka samu kanka sai ka yi haƙuri, a daina fitowa samari, wannan fitowan a daina, saboda in bala'in ya zo ba kan yan shi'a kawai ke karewa ba. Bari sanya muku wannan bidiyon ku gani, bari ku gani. To wannan a ƙarƙashin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Ku ji tsoron fitina in ta zo, ba wai wanda suka jawo kai za ta sama ba. Yanzu nan kaga a kasuwa ne, ga 'yan kasuwa, wasu abincin su duk ya zube, wasu sun gudu, waɗansu ma ba 'yan shi'an ba ne amma bala'in ya same su. To kaga manzon Allah ya ce alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqaza, fitina bacci take, Allah ya tsino mai tayar da ita. To da wannan ya kamata a Sheikh Ibrahim Zakzaky, ya kamata al'umman nan naka ya zamanta cewa in ka faɗa suna ji, mun san masu biyayya ne ga umarninka, ka ba su umarni irin wannan fitowar tunda har zai rinka tayar da tashin hankalin al'umma, har za a rinka rasa waɗansu rayuka. Hakan in an yi fa wanda ba musulmai ba farin ciki suke, dariya suke mana, Yahudawa jin daɗi suke. To a ga kanmu ɗaya, ko da shugabanni ne waɗanda suke ake ganin ba azzaba ba mutanen kirki ba, A bar su da Allah kuma a yi musu nasiha. Amma faɗa da su bai inganta ba. Yanzu in ka duba wa'innan gasu nan ana ta tashin hankalin, ba mai ko sanda a hannu, sai dai dutse ake jifawa. To yanzu an ce mutane nawa aka kashe? An ce an kashe mutane da dama. To me amfanin haka? Ga azumi mutane suna yi, ga tashin hankali. Yanzu duk wanda suke eriyan wurin aka yi wannan abun jiya, 'yan kasuwa ba su yi kasuwanci ba, wasu kuma ba 'yan shi'an ba ne, hankalinsu bai kwanta ba. Saboda haka muna kira gare ka Sheikh Ibrahim Zakzaky, dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a duba wannan kadiyar in za a fita muzaharan nan, tunda dai ga yadda Najeriya ta kasance. Akwai state da aka yi lafiya lau, gwamnonin ba sa hanawa, amma state ɗin da gwamnonin suka ce ba su yadda ba saboda ziga irin na mugayen mutane wahabiyawa, su suka gama nuna cewa 'yan shi'a ba musulmai ba ne, za a iya kashe su, an kashe su ma akwai lada. Da saboda haka za mu ci gaba da kira da gaya wa gwamnati, gashi dai shi Ahmad Gumi ya fara fitowa ya isar da saƙo cewa a haɗa kai, kuma 'yan shi'a ba arna ba ne, musulmai ne. To yanzu kiran da zan yi ma kai Ahmad Gumi, a matsayinka na wanda kake kira a zo a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan izala wahabiyawa salafawa da 'yan ƙur'aniyuna, to yanzu ga abu ya faru, an zo an kashe 'yan shi'an da kake cewa musulmai ne, ka fito ka yi magana? Ka fito ka yi magana? Kuma bari ku ji, wallahi duk mutumin da yake farin ciki da abin da ake mai 'yan shi'a, wata sai ya faɗo kan shi. Yanzu mu 'yan ɗariƙa bai faɗo kanmu ba a Tudun Maulidi? Ba haka kawai aka shirya aka jefa ma 'yan uwan bom ba, aka ce a bisa kuskure ne? To kuma 'yan izala wata abin zai faɗo muku wallahi. Ku rubuta ku aje, za ku ce mai ɓaro ta ne ya faɗa. Wallahi abin da ake ma 'yan shi'a da abin da aka ma 'yan ɗariƙa a Tudun Maulidi, aka jefa musu bam aka ce kuskure ne, kuna tafsiri ko kuna wa'azin ƙasa, kuma wata ran za a sa muku wani abu a karkashe ku a ce kuskure ne. Saboda me? Wata zahaba rihukum fatabshalu wa tazhaba rihukum. In kuka rarrabu, ƙarfinku zai tafi. In kai farin ciki, kana farin ciki da abin da ake ma 'yan shi'a, wallahi wallahi wata ran zai dawo kanka. Ina sauran malamai da ake cewa a haɗa kai? Yanzu abin da aka ma 'yan shi'a, na sa idanu daga jiya zuwa yau in ga wani zai zo ya ce ba daidai ba ne. Akwai wanda ya magana? Kai ma Ahmad Gumi, tunda kana neman haɗin kan nan, Allah ya fara karkato zuciyarka zuwa gaskiya, me zai hana Ahmad Gumi ba za ka fito kama gwamnatin nan magana ba akan cewa hakan da ake yi ba kyautawa ba ne? A kaddara an ce kas su fito, sun fito sun yi taurin kai, to a kama su mana, sai a musu hukuncin, a miƙa su kotu, sai a musu hukuncin da doka ta ƙasa ta tanadar. Amma menene na kisa a nan? Menene na kisa? Menene na kisa? Ban ga wani abin kisa ba. To saboda haka wallahi wahabiyawa da kuke shiryawa a kashe 'yan shi'a, a kashe 'yan ɗariƙa ko, to wallahi wata ran abin kanku zai kawo. Ai aiki ne na yahudanci. Yahudu kuma bata bar ɗan ɗariƙa ba, bata bar ɗan shi'a ba, bata bar ba wahabiye ba. In dai kai musulmi ne mai kallon gabas, to walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi addinin su, sai ka bi addinin su. Saboda haka kiran da muke yi wa ainihin malaman wahabiyawa har da ɗariƙa, irin wannan abubuwan da ke faruwa, mu zo mu rinƙa yin magana. A haka ne za a gane cewa haɗin kan da gaske muke yi, kuma a haka ne za a gane cewa mu kanmu a haɗe yake. Amma wannan suna farin ciki an taɓa waɗancan, to haka sai an gama ƙarar da waɗancan ɗin, kanku za a dawo. Yayin da aka gama ƙarar da 'yan shi'an, to za a dawo kanku kuma, ko a dawo kan 'yan ɗariƙan, ko a dawo kan 'yan izala. Da saboda haka wannan saƙo ne a taƙaice, ba tsawaitawa zan yi ba. Ina fata kuma zai amfani al'umma, kuma muna jaje wa abin da ya samu wayannan bayan Allah 'yan shi'a. Sannan kuma 'yan shi'a, ku zama masu kiyayewa, ku girmama kanku, ku girmama rayukanku. Ran nan fa ƙwaya ɗaya ne. Duk da kuna ikirarin in kun mutu ta wannan hanyar kun yi shahada, amma fa Allah ne ya ce la tulqu bi aydikum ila tahluka. Da gangan kar ka je ka jefa kanka zuwa ga halaka. Kar ka jefa kanka zuwa ga halaka, ka ce wai ai a shi ke na yi shahada. A'a, kana kallon mutuwa na tunkarowa ka shiga wannan ganganci ne. Saboda haka muna kira ga gwamnati a duba wannan lamari, a yi adalci. Ɗan Najeriya kowa yana da ‘yancin ya yi ibadarsa, ɗan Najeriya kowa yana da ‘yancin ya bayyana ra'ayinsa. Sannan a ƙarshe zan cike da wani bayani da nake so na yi, yadda za ka ga waɗansu mutane suna ta yaɗa Shehu Ɗahiru Bauchi ya mutu. Shehu Ɗahiru Bauchi na nan da lafiyar shi irin wacce yake da ita ta jiya da shekaran jiya. Ba sai kun yaɗa Shehu Ɗahiru Bauchi ya rasu ba, in lokacin shi zai tafi, zai koma zuwa ga Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, every soul will be test of death. Kowane rai, kowane rai Zai ɗanɗana mutuwa. Ba sai kun jama Shehu Ɗahiru Bauchi burin mutuwa kuna ƙarya kuna cewa ya mutu ba. In lokacin shi yayi, wallahi zai koma ga Allah. Yaɗa jita-jita da ƙarya ba abu ne mai kyau ba. Riban nawa zaka cin kace Ɗahiru Bauchi ya mutu? Kuma in lokacin mutuwar shi yayi, daman dole zai mutu. Amma ku ta yaɗa ƙarya. To saboda haka muna gaya ma ƴan uwa, Shehu Ɗahiru Bauchi na nan a raye da lafiyar shi irin ta jiyar ta shekaran jiya. Sai dai kun san shekaru sun ja, ga tsufa, ga nauyin jiki. Yadda mutane suke cewa yana nan yana rashin lafiya, rai a hannun Allah, a'a, kawai tsufa ne da ɗan nauyin jiki. Amma Shehu Ɗahiru Bauchi yana nan da lafiyarsa irin ta jiya da ta shekaran jiya. Kuma ko da zama Shehu Ɗahiru Bauchi ya sake ɗan minti 1 hakan nan na bidiyo akan cewa yana nan a raye kuma lafiyar shi kalau. In ka ji muryar shi ma garas, babu alamun rashin lafiya a ciki. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah kuma ya ainihin kiyaye mu sharrin masu sharri, alfarman Annabi Muhammadu. Sharrin Yahudawa Allah ya kiyaye mu, alfarman shugaba jagaba sallallahu alaihi wa sallama. Amma a ƙarshe abin da nake cewa, ku riƙe Ahlul Baiti. Wallahi mu riƙe Ahlul Baiti. Duk wannan bala'in da muke faɗawa a Najeriya, wallahi rashin riko da Ahlul Baiti tsakani da Allah ne. Ahlul Baitin nan ko tun daga kan zamanin manzon Allah har zuwa sauran wanda muke da su a nan Najeriya, ga sunan Ahlul Baiti, jikokin Annabi. Duk wanda aka ce maka wannan sharifi ne, ka girmama shi, ka riƙe shi, riko da shi, wallahi akwai alkhairi mai girma. Ga sharifi nan da yawa a Kano, ga sunan a Kaduna, ga sunan a Jos, ga sunan a Bauchi, ga sunan a Abuja, ga sharifai nan, mu riƙe su sosai. An ce maka wannan jikan Annabi ne, to mu girmama su. Shehu Ibrahim saboda girmamawa ga sharifai jikokin Annabi, har Karbala ya tashi je ziyarci Imam Husainu. Lada Karbala zirtul Husaina tawassulan liwalidihi al-arda min Allah daliba. Har Karbala Shehu Ibrahim ya je ya ziyarci ainihin sharifai. Ba dole wai sai fararen fata ba ne, a har gobe yadda ka san asalin Annabi Adamu ai ba baki ba ne, amma ga mu baƙaƙe da jikokin shi ne. Haka manzo Allah ba baki ba ne, amma akwai baƙaƙe kuma ainihi jikokin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fi kulli amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.